Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan tsokaci daga sabon littafi mai suna Sirrin Mijina da za mu fara a jibi da yadda Allah. Ko kaɗan Nafisa ba ta so irin ta yake shiga cikin na Dr. Hisham. Ta kasa gane inda zuciyarta ta dosa. Menene amfanin wannan bakar rayuwar da take son ta jefa kanta a ciki? Menene amfanin wannan bakar zuciyar tata? Ina amfanin rayuwar da shedan yayi kawanya a cikinta? Menene amfanin ta a kasantuwar ta musulma in dai har tana ɗauke da igiyar auren wani amma zuciyarta na kuɗayin waninsa? Rintsa idan ta yi sannan ta sauke kanta ƙasa. A sarari take furta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dr. Hisham da ke kan aikin shi na duba patient ya dago ya kalle ta cikin mamaki, amma bai yi magana ba, kasancewar ya saba ganin hakan a tare da ita. Kokarin ɗauke idanta take daga kan bakin shi, yanda yake wurgawa mara lafiyan tambaya, bakin nashi na ƙara fusga hankalinta. Ji take tamkar ta manne bakin shi da nata wuri ɗaya. Dafe kanta ta da ke barazanar tsage mata, a zuci ta ce, laifin Zuhura ne, da ta kai mai sirrin mijinta daga gare ni, da bata jefa ni cikin wannan tashin hankalin ba. Ina ma a ce ban zo duniya ba. Kaɗan kenan daga cikin sabon littafin da za mu fara a jibi da yadda Allah, mai suna Sirrin Mijina. Labari ne mai cike da sarƙaƙiya, tashin hankali da kuma wani gagarumin darasi da ya kamata a ce matan aure sun ɗauka. Wanda darasin cikin labarin shine babban makasudin da ya ja hankali na zuwa ga karanta labarin. Mun samu wannan mashahurin littafi ne daga mashahuriyar marubuciya Billy Gidadanci, Maman Nu'aym. Labari ne kan matan da ke bayyana sirrin kwanciyar aurensu da mazajensu ga ƙawayensu, wanda akan bayar da kasancewarsa haramun ba ƙaramin fitina yake haddasawa ba. An yi cikumar da an yi badakala a cikin wannan labari, duk a sanadiyar buɗe sirrin miji. Kada dai na cika ku da surutu, mu kasance da ku a jibi da Allah inda zan fara kawo muku wannan labari mai cike da darasi. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a labarin baya na sha'afa ban sanar da ku cewa labarin yana da abubuwa na sajin kunya ba, wanda sai da labari ya nisa wasu ku suka ankarar da ni. To haka ma wannan labari yana ɗauke da irin waɗannan maganganu. Kasancewa shi wannan labari ka cokan ma akan abin da yasa aka rubutun kenan. An yi rubutun ne kan mu'amala ta kwanciyar aure. Duk da dai marubuciyar ta yi hikima, kasancewar ta tattare abin a guri ɗaya, wanda da zarar mun wuce wannan guri da yadda Allah kuma irin wannan maganganu za su yi karanci. Ku yi haƙuri dai, kamar yadda na saba gaya muku, kada a ji labarin tare da inda ake jin kunya, domin hakan ka iya sa mutum ya kasance cikin yanayi na jin kunya a gaban iyaye, ƙanne, ‘ya'ya ko ‘yan uwa ko inda ake jin kunya. Kada ku manta, kar ku zauna zaman jiransa a gobe, domin gobe ranar hutu ce, Juma'a. Da yadda Allah a jibi Asabar zan fara kawo muku wannan labari. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.